Idan dai za a iya tunawa, babbar kotun tarayya da ke da mazanonta a Gusau tun da farko ta soke zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara bisa waɗansu kurakurai wajen gudanar da zaɓen da kuma rashin bin ƙa'idojin zaɓe na jam'iyyar. Bisa umarnin kotun aka sake gudanar da wani zaɓen wanda Dr. Dauda Lawal ya sake yin nasara a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Mutane biyu da suka nemi tsayawa takara da suka hada da Ibrahim Shehu da Aliyu Hafiz suka sake sanya wata sabuwar karar inda suke kalubalantar ba a ba su cikakken lokaci ba na sanar da su wannan zaɓe ba kamar yadda doka ta tanada. Lauyan masu ƙara Ibrahim Ali ya yi ƙarin haske akan wannan shari'a, yana mai cewa kotu ta haramtawa jam'iyyar PDP tsayar da ɗan takarar gwamna a zaɓen shekara ta 2023.
Yake abin da ya kawo mu kotu wancan lokacin da wannan ba dai ba ɗaya ba ne, daban-daban ne. Abin da ya kawo mu kotu yau shine zaɓen da PDP ta yi na ranar 23 ga watan tara bai daidai da ƙa'ida na doka ba na Electoral Act, wanda ya ce idan jam'iyya za ta yi zaɓe ta sanar da INEC at least kwana 21 kafin ta yi zaɓe. Kuma akwai abin da tanadin da abin nan electoral guidelines na PDP ya yi cewa idan za a yi zaɓe a sanar da 'yan takara ko waɗanda za su zo su yi zaɓe aƙalla kwana 7 kafin a gudanar da wannan zaɓe. A cikin wannan ba a yi haka ba. Kuma a sabuwar dokar da aka yi ta Electoral Act 2022, abin da dokar take cewa muddin jam'iyya ba ta bi ƙa'ida duk wani provision da yake cikin wannan act ba na 2022 Electoral Act, to ba za a batta ta gabatar da ɗan takara ba a zaɓen da za a yi with respect to wannan position, ko na senate ne ko na gwamna ne ko na wani. Amma ka san wannan na gwamna muke magana. Don haka kotu ta ce jam'iyyar PDP a halin yanzu ba za ta iya gabatar da ɗan takara ba a zaɓen da za a yi na 2023 a jihar Zamfara. A'a, ɗan takarar gwamna kawai ake magana, sauran mukamai ba a yi abin nan jayayya a Mun ji daɗi sosai saboda wannan ya zai kawo ci gaba a cikin shari'ar da ake yi ta zaɓe, kuma zai sa jam'iyyu su yi hoɓɓasa wurin ganin cewa lalle lalle sun bi doka wurin gudanar da zaɓen fidda gwani a kowane lokaci, a kowane mataki.
To ya kuka ji da wannan hukunci?
Yayin da yake magantawa dangane da wannan shari'a, sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Abba Owandu, ya ce yanzu haka lauyoyin jam'iyyar suna ci gaba da tattaunawa don ganin an shawo kan wannan matsala.
Matsayina na sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, bisa ga kuma yawun jam'iyya da kuma yawun ɗan takararmu, wannan hukunci da kotun tarayya ta da ke zamanta a Gusau ta muna ba mu yadda ba. Za mu ɗaukaka wannan shari'a zuwa kotu ta gaba, wanda insha Allah muna tunanin za a yi muna adalci a nan gaba, mu tabbatar da wannan cewa ɗan takararmu ɗan takararmu ne kuma yana nan bisa ga takarar shi, kuma za mu ci gaba da abubuwan da muke yi na jam'iyya na ganin cewa insha Allah mun kawo shi a gwamnatin wannan jiha ta Zamfara.
Sakataren yada labaran jam'iyyar PDP don haka sai kira ga daukacin magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da su ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda don ganin jam'iyyar su ta yi nasara a babban zaɓe da ke tafi. Zara'u Musa, labarun NTA.